To, da farko dai sunana Jamila Tukur Mai Gari, wacce aka fi sani da Mila Organic. Mila dai ƙarshen sunana ne. Shi kuma organic kowa ya san yana tafiya da abin da Allah ya halicce shi na nature, na tsirrai da duk wani abu dai da ya danganci haka. To, Mila Organic kuma products ne da nake yi na gyaran jiki, na abinci, abin sha da dai dukkan sauran amfanin buƙatuwa na rayuwa wadda nake yin shi da duk abin da ya shafi organic ne, wato nature. Eh, a gaskiya ni nake haɗa komai da kaina zahiri, kama daga kayan abincin kamar su garin ɗan wake, garin kunu, garin kunun tsamiya, garin alkama, tsakin gero da sauransu. Ni nake siyo hatsin sai in sarrafa su yanda ake buƙata. Su kuma kayan gyaran jikin su ma ni nake zama in yi da kaina, kama sabulu, man shafawa, serum ne, facial cream da sauransu. Duk ni nake yi a gida nake sarrafa su. To, product ɗin da nake yi na fi yi gaskiya kamar guda uku ne, aƙalla uku zuwa huɗu. Tunda kowanne wannan product ɗin ina yawan yin su kuma ana yawan tambaya na. Na farko dai sabulu, na biyu man shafawa, na uku man kitso, na huɗu kaman wannan kayan gyara ne shi ma kamar irin serum haka da sauransu. Eh to, gaskiya kusan product ɗina kowanne ina son in haɗa shi, saboda ni a cikin tsarin product ɗina akwai su mai. Mai da nake faɗa man shafawa. In na ce mai na yi categorizing ɗin shi ne, amma akwai oils oils wanda nake fitarwa daga cikin tsirran kuma a yi amfani da su. To kaga in na tashi fitar da wa'innan mayuka daga wasu tsirrai da zan yi za a sarrafa a yi amfani da su a jiki ko a sha akan magani ko kuma na aromatherapy kenan, ko kuma a yi amfani da su a kai, sai in ji ina jin daɗi. Haka nan sabulu, gaskiya sabulu ma yana burge ni. In na tashi haɗa sabulu na ga na san na yi abin sabulu na ga na sarrafa shi zuwa abin da nake so, shi ma sai in ga yana burge ni. Eh to, ya danganta da irin fatar ɗan adam gaskiya. Tunda shi ɗan adam Allah ya halicce shi kowa da irin halittar da ya masa da irin fatar da Allah ya masa. Akwai masu sensitive skin, akwai masu dry skin, akwai masu light skin, akwai dai kala-kala ne, akwai masu combine ma skin. Su masu sensitive skin zaka ga kafin abu ya karɓi fatar su yana da wuya. Fatar kamar tana da ɗan tauri ko gautsi ne zamu ce mata ko ɗan hard ne, to ya danganta da halittar Ubangiji. Shi kuma masu ɗan light haka ko ɗan masu wannan za ga nan da nan da sun yi amfani da abu yanzu yanzun nan zai nuna. Kuma masu combination su ma za ka gani su ma da nan ɓangaren jikinsu sai ka ga is sensitive, wannan kuma sai ka ga haka non-sensitive skin, haka abin da yake faruwa. To, duk weather dai ana neman kayayyakin mu, saboda ɗan adam dai kullum yana kula da jikin shi, ya gyara fatar shi, ya ci abinci, ya shafa mai. Haka dai kullum rayuwan yake. In dai za a yi wanka, tunda kullum za a yi wanka, kullum za a shafa mai, kullum za a ci abinci. Saboda haka kusan kowace weather weather mu ce. Amma akwai weather ta sanyi wanda a lokacin mafi yawancin mutane suke samun matsatsalu saboda yawan bushewa ta fata. To a nan kuma sai kaga wasu mutane suna neman specific abubuwa da zai gyara musu jiki. Za ka ga masu gautsin fata a lokacin, masu bushewar jiki a lokacin, duk za ka ga suna shiga damuwa, saboda in fata ta bushe da yawa sai ka ga ta fara tsagewa ko ta fara zama ta samu ƙuraje ko wasu abubuwa. Da mata masu ciki, in mace tana da ciki tana buƙatar kayan gyaran jiki, za ka ga hyperpigmentation yana fito mata a jiki da wasu acne haka da wasu abubuwa, sai ka ga suna buƙata a lokacin za a dinga tambayar ka. Ko masu gyaran kai mafi yawanci da sanyi sun fi buƙatar mu, ko kuma amare lokacin da za a gyara jiki na aure ko wasu ceremonial abu haka, za ka ga ana neman mu ana cewa ana son ai kaza da kaza don a gyara. Gaskiya akwai su. Akwai wasu products musamman waɗanda za a ce Za mu extracting abubuwa da su kamar steam ɗinsu za mu fitar mu ba da wa'innan product ɗin. Saboda da farko ban da ma items ko tools ko machineries ɗin da nake extracting wa'innan abubuwa. In na ce kamar stem, ina nufin kamar hayaƙi kenan, tururi, yawwa, kamar tururi. A ce zan amfani da tururi in fitar da wani content, ko kuma amfani da ƙanƙara da zan fitar da wani content. Kun ga ai da na faɗi haka kuma kun san abin ba na wannan ba na sauƙi ba ne. Tunda zan yi amfani da intelligence ɗina ne in sa ƙanƙarar nan da wannan, sai in fitar da stem ɗin, shi zan tara tururin, abin da yake bayar da tururin shi zan tara ya bani abin da nake so in fitar da product ɗin. Gaskiya wannan yana cikin abu mai wahala. Eh, alhamdulillahi, da farko dai zan bi kasuwanni da duk inda na sani na kasuwannin shafukan sadarwa da online kenan, stores haka, da kuma in shiga nan, in shiga nan a nan Kano da niyyar samu abubuwa. To yanzu alhamdulillah, cikin ƙuduran Allah, yau da gobe sai na fara samun irin abubuwan da nake amfani da su. Sai in shuka a gidan da nake da inda nake da ɗan lambu, in shuka, saboda in na tashi ba sai abubuwa sun bani wahala ba. Mafi yawanci herbs da spices da duk dai wasu abubuwan plants ɗin da nake amfani da su, yanzu alhamdulillah da yawa daga ciki ne nake shuka kaya na, iyaka in tashi in ɗiba in yi amfanin da zan yi da su, saboda suna bani wuya. Wasu ba a yan nan ƙasan ba ne, sai an je ƙasar waje da sauransu. To tunda ina da shi, sai kawai in ɗiba abuna in sarrafa. Eh, gaskiya ina da, tunda Mila Organics na fara shi a gida, to kuma yanzu ya bunƙasa ya kai ina da wanda suke zuwa daga waje, ina da inda ake min product. Idan product suna da yawa, ina in zan yi irin massive production, akwai inda zan je in yi, ba zan yi a cikin gida ba. Amma kowa sana'ata a gida ya sanni da shi. A gida nake yin ɗan abubuwan da nake yi, duk wanda zai siya kuma gida zai zo, masu siya online kuma daga gida za a yi musu delivery da sauransu. A'a, ina da wa'inda suke taya ni. Ai yanzu tunda abin ya girmama, ba zai yiwu a ce ka yi komai kai kaɗai ba. Wani abun ma sai dai in monitoring, na san wanda zai mun kaza, ina da wanda za su yi mun, amma mafi akasari in production ɗin na yanda za a yi production ɗin ne nake yi da kaina, amma packaging da sauran abubuwa ina da wa'inda za su mun. Sai dai in zan yi massive production ne, akwai wanda suke mun shi ba. To hanyoyi dai kala-kala ne. Yanzu Allah ya kawo mu zamanin kafafen sadarwa, wato online businesses. Yanzu za ka iya kira na ta waya, ko za ka iya shiga pages ɗina na Instagram, WhatsApp da Facebook haka, LinkedIn da Thread, duk za ka same mu a nan. Har Twitter ma ina da wani page, although dai sunana ne akai, amma in ka shiga za ka ga akwai abubuwan Mila Organics a tare da page. Eh to, da farko dai sha'awa ce ta sa ni na fara, amma daga baya gaskiya na koya. Kuma most of my wannan research ɗina online na yi, kuma na yi attending wasu classes su ma online ɗin ne, ba a nan ba ne, a Lagos ne. Daga baya kawai da na ga ina da interest kuma na fara samun customers, sai nake bi in ɗauko wanda za su koya min musamman a gida. Sai in biya a zo a koya min abin da zan yi a cikin gida kawai in ci gaba. Sai sa na san na ga cewa ai koya na yi, amma ina making research sosai online kuwa. Ko da na koya physically, sai na koma online in ga amfanin shi, in ga rashin amfanin shi, in ga abin da zai cutar a ciki, in ga abin nawa za a iya samu a cikin abu ɗaya. Gaskiya akwai. Dan ni malaman makaranta ce. Na fara daga primary school har na kai tertiary institution yanzu. Ina lecturing a FCE Kano, kuma ina da wani foundation da ake ce ma Light of Guidance Foundation. Kuma yanzu haka akwai wasu ɗan abubuwa dai nauyi da ake ɗaura maka Wasu community abubuwa na unguwa da sauransu, za su kira ka su ce sun baka post kaza don ka zo ka shiga tare, a gudu tare a tsira tare. Alhamdulillah, babban nasarar da na samu dai, Mila Organics ya sa na kai inda ban kai ba. Wanda bai san ni ba ma ya san Mila Organics, saboda mutane da yawa in na shiga taro ko wani abu, in aka ce ni ce Mila, mamaki ma suke yi. Sai kaga ana zuwa, "Ke ce Anti Mila? Yanzu ke ce Anti Mila?" In ce, "Eh, ni ce Mila Organics." Haka dai haka. A cikin nasarorin da na samu, ta kai yanzu daga Mila Organics na haifar da Mila Fitness and Healing Hub. Mila Fitness and Healing Hub consultation wannan ne, ana coaching, ana mentorship, ana yin exercising jiki, mental health da abubuwa. Duk wani abin da zai taimake ka ka samu natsuwa a tare da kai yana cikin Mila Fitness and Healing Hub. To kaga branch ne na Mila Organics ya haifar da Mila Fitness and Healing Hub. Kuma through Mila Fitness and Healing Hub na iya registering kamfani na, duk da Mila Organics akwai rajista. Kuma mafi yawancin mutane suna kira na saboda coaching ɗin nan, in zo in delivering abubuwa, in presentation da sauransu, koyar da harkar entrepreneurship, harkar da ya shafi mental health haka, da duk dai counseling yana ciki. In kuma wani abu ne da zaka ba da shawarwari na abinci, na yanda mutum zai motsa jikin shi in ya ci abincin, da yanda mutum zai amfani da product ɗin. Yawa, ga wannan, ga kuma through Mila Organics ɗin dai still na samu tunanin ƙirƙirar foundation ɗina. To kun ga, alhamdulillah, nasarori kan nasarori. Alhamdulillah, gashi yanzu ina ƙoƙarin in building foundation ɗin ya kai zuwa wani level. To alhamdulillah, ba abin da mutum zai yi a rayuwa in dai zai samu nasara bai samu ƙalubale ba. Dan ni ƙalubale matakin nasara na kan kira shi. Dan ni to me gaskiya ƙalubale ba wai ƙalubale ba ne ba, sai dai in ce abin da ya cicciɓa ne ya kai ni ga nasara. Saboda ƙalubalen farko da zaka samu in ka fara dukkan wani abu, ya za a fahimce ka a karɓi abin? To shine a cikin jama'a. Da na fara da farko, na fara ne kamar yadda aka sani da man kaɗanya da sabulun salo. A wancan lokacin ma a 'yan zamani gani suke man kaɗanya da sabulun salo kamar wani abu ne na daban. Man kaɗanya a'a baƙi yake sa, a sabulun salo kuma a'a kaza. To amma ni dai da na fara da shi, na ga yanda yake gyara min jikina da na yarana, sai na san wani abu ne na daban kawai, sai na fara research. To kuma abokanan mu'amala su ne masu siye ko wanda za su karɓi product ɗin. Su ma kafin su yarda cewa product ɗina yana yi, sai da na sha gwagwarmaya ta abubuwa da dama. Eh, gaskiya akwai classes da nake yi, ina classes gaskiya. Ni ina da wa'inda ma yanzu kansu su kansu sun kafu, wa'inda duk kusan student ina ne, ni na fara koya musu harkar skin care gaskiya. To alhamdulillah, mata yanzu sun waye, unlike da, ba kamar da ba. Ya kamata duk wata mace da take rayuwa ta san cewa rayuwa ya canja, ba irin da ba ne. Komin ƙarfin mijinki, komin ƙarfin 'ya'yanki, kina needing immediate wannan tallafi, immediate tallafi, kuma ke zaki tallafa ma kanki gaskiya. Ba wanda zai taimake ki sai ke. Shine ki tashi ki nemi na kanki, ki sana'a. Yanzu sana'a ba sai an fita ba, an ci gaba a cikin gida, a cikin ɗaki, a kan gado, komai za ka yi shi kuma ka siyar cikin yardan Allah, kai making delivery a siya. A biya ka kuɗinka ta account, baka san mutum ba, bai san ka ba. Logistic, masu logistic da delivery, masu harkar kai da kawowa, ba sai kin san su ba. In akwai amintaccen masu abin hawa kenan ko sufuri, za su zo ƙofar gidanki, ba sai kin fita ba. Kin kira kamfanin logistic mai kyau, zai zo ƙofar gidanki, ki ba yara dama kin riga kin providing abin da za a kai, Bada ki biya kuɗi a kai. In kuma wanda zai karɓa product ɗin ne ma zai biya, ya biya ya karɓa ma ba tare da kin san shi ba. Kuma a sa miki kuɗi a account lafiya ƙalau. Kayan ki su je inda ba kya tsammani a duniya. Dan ni kamar product ɗina akwai masu zuwa Saudiya, Spain da Germany. Gaskiya ina da customers a gari. Alhamdulillah.